Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwaggo dare ne ya mana wallahi, shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki ne ki dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki, gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali, babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau ba shi da ko sisi.
Kai wa yarinyar nan Talatuwa fyaɗe.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba goggo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri, sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10, 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake, tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.
Al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, shi so ba a yi masa kutse komai dare. Rana na nan za ta yi fitowa, ramin makari ya ce a sannu za ya yi ƙurewa. Al'ajabi, al'ajabin so, al'ajabi, al'ajabin so. Na ce ka daina ƙarya sabida duniyar nan, in dai kana a raye wata rana kai wacewa, kai ko kana ta ƙarya, ƙarya ba ta ɗorewa. Al'ajabin so, al'ajabi, al'ajabi, al'ajabin so. Iya, bita a sanni duniya don kaji al'ajabi na so yana nan daram. Kai da shi na so a yau zai fita tun da kana ta ruga ƙarya daram. Al'ajabi na so, al'ajabi na so, shi za ya sa ka samu matar ƙwarai. Kusan maɗaci baya kai ita zuma, ƙarya a so baya kamar tsintuwa. Ka daina kama kama kai ɗan uwa, al'ajabi na so yana nan daram. Zafi na so ka gane shi yayi daban, rana na nan za ta yi fitowa. Ramin makari ya ce a sannu za ya yi ƙurewa. Al'ajabi, al'ajabin so, al'ajabi, al'ajabin so. Na ce ka daina ƙarya sabida duniyar nan, in dai kana a raye wata rana kai wacewa, kai ko kana ta ƙarya, ƙarya ba ta ɗorewa. Al'ajabin so, al'ajabi ta a sanni duniya don kaji al'ajabi na so yana nan daram. Kai da shi na so a yau zai fita tun da kana ta ruga ƙarya daram. Al'ajabi na so, al'ajabi.
Uwar gida? Uwar gida, ni zan fita.
Mai gida, yi haƙuri ne Allah.
To,
Yanzu mai gida, ka san yanzu Audu ya daina zuba mana idanu a garin nan?
uwar gida, ni al'amarin Audu ya fi ƙarfi na. Ban san me zan yi akan Audu ba. Audu ya lalace. Na yi ta addu'a, na yi ta addu'a akan Audu. Al'amarin Audu ya fi ƙarfi na. Ba abin da zan iya yi akan Audu.
Ya dai ka mai gida. A san dai abin da za a yi.
To me za a yi?
Yanzu ɗan noman nan ma Audu ba yi yake ba. Sana'ar tashi ma bai ɗauke ta da muhimmanci ba.
To, Audu ya lalace. Ba abin da zan iya yi a kansa. Na yi faɗa da safe, na yi faɗa da yamma. Har yanzu ba mu samu muka cin magaci a kansa ba. Me zan yi akan shi bancin na yi haƙuri? Ta kai ta kawo yanzu Audu a garin nan duk inda kika fi tafi. Ba inda duk inda kika tafi zaki ji ana magana akan Audu. Saboda lalacewar Audu ta yi yawa. Kin gafa.
Daman kai tun ɗazu kana nan baka fita masana'antar taka baka jiya da rana ta yi a garin nan.
Wallahi zai kawo ina tatin nan wallahi in samu ciwon wallahi sai da wayan mata ɗauke tukun ɗan nutsa yanzu.
To Allah rufa mana asiri.
To amin dai mai gida. A da lafiya.
To Allah
Ta a sanni duniya don kaji al'ajabi na so yana nan daram. Kai da shi na so a yau zai fita tun da kana ta ruga ƙarya da.
Wata da zafin halitta kamar ita ta kanta wallahi sai na aure ta.
Sai ya sa ka samu matar ƙwarai kusan maɗaci baya.
Yanzu na ai tana wallahi ma ai ta karɓe ni. Ta karɓe ni.
Tsintuwa. Ka daina kama kama kai ɗan uwa, al'ajabi na so yana nan daram. Zafi na so ka gane shi yayi daban kuna yake ta yi kamar garwashi. Al'ajabi na so yana ba da kai ɗakin kawan da ke ƙauye.
Gaskiya ya kamata a ce na yi wa kaina karatun ta nutsu. Abin da nake a ƙauyen nan baya kamata. Ga irin bashikan bashikan da ake bi na gurin mai shayi, ga gurin mai recharge card, kati ma har kunya nake ji in je wuce ta wajen. Ko ina na je nuna na ake yi. Gaskiya ya kamata a ce na gyara abin da nake yi. Kawai ni na yanke shawara birni zan tafi kawai neman kuɗi don na ga zai fiye mun da wannan bashi bashin da ake ci. Gashi aikin na shisha nawa na kasa yi. Ba abin da nake yi shi wannan chatin chatin wayan. Kawai zan sai da waya na kawai in tafi birni neman kuɗi. A ganin sai da waya na.
Al'ajabi na so yana nan daram. Kai da shi na so a yau zai fita tun da kana ta ruga ƙarya daram. Al'ajabi na so al'ajabi.
Ai uwar gida damanar bana ta yi kyau.
Ko mai gida?
Haba haba. Musamman ma in kika tafi kika ga inda muka sa riɗin nan. Ke kanki abun sai ya baki shawara.
Ke za mu je sauke haraji kenan.
In Allah ya yarda, in Allah da abubuwa sun kan kama. In Allah da tare da ke muka ficewa.
Ka ce farin ciki wani har kunne.
In Allah da Saudiya za mu fice bana.
A'a, to Allah dai amsa mana.
In Allah yadda al'amarin da in kika gani. Wa alaikum assalam.
Kawu?
Eh?
Na wannan ne.
Lafiya Audu ne? To sannu sannu fa. Madalla.
Dama ina so mu ɗan yi magana da kai.
To,
Kawu, ina so zan je birni ne.
birni?
Eh, zan je birni.
Kina ji fa.
Audu, me za ka je kai abin ne kuma?
Matar kawu, zan je birni ne neman kuɗi.
Audu, a kankara ma ya aka kare banta na binni.
To Audu, kai da baka san kowa ba. Audu, ka tashi ka tafi birni. In ka tafi birni me za ka yi a birni? Nan ma ya muka karasa da kai. Yau a faɗi maganar yau a faɗi ta gobe Audu a kanka ka tashi ka tafi birni. Wa ka sani a birni?
Kawu, zan je ne neman kuɗi ne. Nan in ne kullum magana ake akan Audu Audu Audu. Bayan yin sana'arsa kullum sai da nuna da waya. To kawu, shine kawai nake shawara kawai kawu zan je birni kawai neman kuɗi.
In haka ne mafi alkhairi zuwa birnin, Allah tabbatar da alkhairi.
Allah ya tsare.
Ba abin da za mu maka Audu sai dai mu maka addu'a.
Ne kawai ka kula da kanka kuma ka san da wa za ka yi mu'amala.
Amma ka mai da kanka mutum. Wannan shine abin da za mu gaya maka. Ka yi mu'amala da mutanen arziki. Kadda muna nan muna neman abin da muke ci daga baya ka dawo mana da wani abin da ya fi ƙarfin mu. Ba abin da za mu maka sai dai mu maka fatan alkhairi. Allah ya kai ka lafiya kuma ya baka abin da ka tafi nema.
Na gode kawu.
Babu komai.
Tsare, Allah ya taimaka.
Babu komai. Allah shi maka albarka. Babu komai.
Ɗan zamani ne da ya kama da zamani tsantsa, baya jin kunyar kowa ba za ya more zamani nai
Kawu?
To Audu, har ka fito yanzu tafiyan?
ba.
Yau da kawu, ka san mutum birni ne in suka tashi da safe suka tafi to ba su ƙara dawowa ba sai sati.
To Audu, Allah kiyaye hanya.
To
Amma fa Audu ka kula da birni cike take da masu satar mutane. Ka kiyaye da yin aminai wanda ba na gari ba Audu. Ka ji ko?
idan Allah da kawu tun na sai da kamar zan je.
Allah kiyaye hanya Audu. Allah kiyaye.
Ni ba zan ga dalili da za a dinga zargin laifi ba. Shi zato zunubi ne kowa ya yi shi bai yi daidai ba. Wani zamani ne ba za a daina zargin kowa ba. Ɗana zamani shi ma ba zai fice a fannin zargi ba. Duniya juyin ƙosai ba za a fita santsin ƙirji ba. In kana aikin banza ba ka guje wa masu idanu ba. Ɗan mulki ne kai ko kuɗa na zamani ne kai. Zamani.
Abokina, lafiya na ganka da jaka, ina zuwa? Ko bulaguro kai?
Wallahi abokaina, na yanke shawara ne zan je birni neman kuɗi ne. Saboda kun ga dai nan dai ni ba noma na iya ba.
Ba abban sanar da iya wannan je birnin can hankali na kwance.
Abokina, ba abin da za mu ce dai mu ce maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, mai ba da abin da aka je nema.
Gaskiya abokina, na taya ka murna. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema. Ina ma fatan alkhairi da fatan nasara.
Amin, na gode abokanai na.
Ƙarya ta bar ƙauye ta koma birni. Mu je mai shanu.
Ɗan zamani ne da ya kama da zamani tsantsa. Baya jin kunyar kowa, ba za ya more zamani nai ba. Ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne. Ni ba zan ga dalili da za a dinga zargin laifi ba. Shi zato zunubi ne, kowa ya yi shi bai yi daidai ba. Wani zamani ne ba za a daina zargin kowa ba. Ɗana zamani shi ma ba zai fice a fannin zargi ba. Duniya juyin ƙosai, ba za a fita santsin ƙirji ba. In kana aikin banza ba ka guje wa masu idanu ba. Ɗan mulki ne kai ko kwaɗa na zamani ne kai. Zamani. Ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne. Ɗan zamani ne da ya kama da zamani tsantsa. Baya jin kunyar kowa, ba za ya more zamani nai ba. Ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne, ɗan zamani ne. Ni ba zan ga dalili da za a dinga zargin laifi ba. Shi zato zunubi ne, kowa ya yi shi bai yi daidai ba. Wani zamani ne ba za a daina zargin kowa ba. Ɗana zamani shi ma ba zai fice a fannin zargi ba.
So al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so shi so ba a yi masa kutse ko Rana na nan za ta yi fitowa, ramin maƙaryaci a sannu za ya yi ƙurewa.
Muka gaisa shi ne ga ya dace mu kawo miki ke ma ku gaisa da shi ki tabbatar da yaron naki lafiya. Hello?
Al'ajabi.
Audu.
Hello kawu?
To ga babar taka za ku yi magana da ita ko?
To.
A'a Audu, ka ga mutanen birni.
Baba, ina wuni?
Ya birni?
Wallahi birni mun zo mun sha birni wallahi. Alhamdulillah.
Kula riƙe amana Audu.
Akwai matar kawu.
Taimaka Audu. To Audu, sha Allah zan ta ma addu'a Audu. To ga kawun naka.
To madalla Audu, madalla, madalla Audu, Allah shi albarka.
Gaskiya ya garin nan dai haka ne, iya wuya ba kai ka sani ya za a yi ne wai fa.
Ya kamata yi ne wa kai ma ka san fa aljihun nan fa ba koyo ba, kuma ba mu samu abin da za mu sha ba ko wahala. Ya kamata irin ta wannan ɗin nan mu ɗan samu fa mu
Ya wuya ba.
Al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin
Ya wuya ne.
Iya wuya.
Kwantar da hankalin ku, Allah zai kame da zai yanzu. Ah, kai, jima gai kaga kai. Ga wani gaya can ya kamata mu samu saboda ina ga jikan nan nashi mun za a samu.
Allah uga za ka karɓe
Eh, sai ne ai.
Mana oga.
abin da yake jikin nasa.
Eh, abin da za a yi kenan.
A rufta masa.
Ba soke mana da kan nan yana da ne.
Ba ne.
Rafa ce kai, me a jakan nan kuma?
Aje mu gani.
Je. Je mu gani.
Bige ta buɗe mana kai ta maganta ko buga mata.
Kai, buɗe mana jakan nan mu gani menene a ciki. Ba ka buɗe ba ne ya ne ko cikin ka ne kake so ya fashe ne?
Za ka buɗe ko?
To ba komai a cikin mutane mun gani sun ma ne ma
Ai kaya ne tsummo kara ne kawai a ciki, ba kuɗi a ciki.
Na!
Da gudu.
Na!
Ba komai a ciki, kai ji mana ina kuɗaɗen kake.
Ƙarya ne.
Babu komai a ciki.
Kai oga, duba mana menene a cikin
Wahala babu komai a ciki.
Da shi na so a yau zai fita tun da kana ta ruga ƙarya daram. Al'ajabi na so, al'ajabi.
Bahaushe mai hikimar zance.
Ramlat, darajar rayuwarki ga wannan zuciyar tawa ta fita duniya da abin da ke cikin ta duniya.
Wa ya gaya miki za mu rabu? Ai ko mutuwa ta zo, tare za ta ɗauke mu.
Soyayya gaban jini sa maka gujiya.
Wai ma me ya kawo ka ƙofar gidanmu ne bayan kamare ni?
Oh my God, me yasa baki san wasa ba ne?
Ai billahi lazi gwara ma a ce baka auren ba wallahi.
Ko za ki dan bi ta gidan su Adam ki gaya mishi halin da nake ciki.
Ban san baki da hankali ba ma ashe sai yau. Kin manta wace ce ni a wurin ki kenan.
Hakika cakwakiya game da ciko-ciko samun kai a cikin wani mummunan yanayi. Duk wanda ya doki juji zai ji kukan gwazarma. Fataucin So, one of the best film in Hausa series movie.
Fataucin sosilar nema gurin tashi gurin kwana.
Bata mutu ba ko likita, za ta rayu ka cece ta.
Zan fama ana dariya ana kuka. Fataucin so.
Yasira.
Na'am.
Yau ranar kafa tarihi ce a wuri.
Wai kai shin Anas me ka ɗauki so ne?
Honi honi honi, dama banki zaka zo shine baka gaya min mun tafi tare ba?
Ya kika wani kamar an so sauko muke da saƙon mutuwa.
Kai ya wani ba ga nan nan ba za mu tumbi ba wallahi kai. Ruwan guri garin ga mai ruwan da ya ce.
Sakamakon hatsarin motar ya janyo mata buguwa a ka tare da raunuka a sassan jikinta.
Ranka daɗe, na haɗa ka da Allah a cece rayuwar Ramlat domin ita rayuwa ta ce.
Haba doctor, me ya same su ne haka?
Fataucin So ya samu kyakkyawan tsari daga marubucin nan haziki kuma fasihi Smart Amash Aljalawi. Wannan labari ya samu kyakkyawar kulawa na musamman game da fitattun jarumai kamar haka. Taka rawa Umar Khan, Legendary Guy Lurwan kenan, Asiya Ciya Lady a mazaunin Ramlat. Ta tsinci kanta a cikin damalmalewar soyayya. Samari ne guda uku amma kowanne tana son shi game da burge ta da yake yi a cikin wannan labari na Fataucin So. Hagu ne ko daman Tofa, Faiz, Nawas ko Al'amin, a cikin su wanne ne riba tata? Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. A wani ɓangaren kuma akwai wani chapter sabo, kalanda ne kowane shafi sai an buɗa. Soyayya ko ƙiyayya, Fataucin So.
Data, please, akwai wata patient da aka kawo awa 1 da ya wuce, sunanta Ramlat, ita nake so na gani.
Will you shut up your mouth, my friend? Pity of you. Shi wannan Faiz ɗin da kike gani, albarkarsa ce ta taimake ni tun daga yaranta kawo yanzu matakin nan da nake na rayuwa.
Labari mai dogon zango ya samu kyakkyawar kulawa daga matasa masu shirya fina-finai. Umar A. Lawali ya shahara ya tumbatsa wajen kulawa da shiryawa da abokin birminsa Mustapha Bello Ibrahim na kamfanin Kai da Kai Media TV. Mataimakin mai ba da umarni Abdallah Dan Hajiya, darata mai cikakken iko a wannan fim ne suna Fataucin So, Smart Amaj Ali Jalawi.
Kai mara mutunci, zuwa kai nan in ma ka ƙyale sa ka ƙara sata, to ba zan barka da ranka.
Faiz! Rayan, wannan fa shine Faiz da nake baka labari mun haɗu da shi a Shopping Plaza.
Fataucin so.
Abokina, me haɗinka da matata?
Matarka?
Kai! Ƙarya kake yi dan matsiyata.
Kai haƙuri kaji, domin da ni da Ramlat duk muna son junanmu.
Ni ne mamallaki Ramlat tun farkon halitta.
Fataucin so, fataucin so, fataucin so.
Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato Tsalle Ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace Litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, ƙarfe 8 na dare.
Kar ku sake a baku labari.
Al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, al'ajabin so, shi so ba a yi masu kutse komai dare rana na nan za ta yi fitowa. Ramin makari ya ce a sannu za ya yi ƙurewa. Al'ajabi, al'ajabin so, al'ajabi, al'ajabin so. Na ce ka daina ƙarya sabida duniyar nan, in dai kana a raye wata rana kai wacewa.